Ina wa Allah godiya maɗaukakin sarki da ya nuna mana wannan rana. Ina son ku sani wannan sallar Idi mun fito a madadin mai girma gwamnan jiha. Abin da ya faru yau a masallaci, mutane sun taru suna wa gwamna murna cika shekara 2, suna wa Sarkin Gwandu murna nasarar shari'ar da ya yi. So idan muka duba da wannan sallah da muke yi, abinda za mu ce Allah maimaita mana, Allah ya nuna mana a cikin ƙoshin lafiya mun ga wannan ranar. So saboda haka duk wanda ya zo ina alfahari da shi a gidan nan, kuma muna godiya ƙwarar gaske. A waɗanda Allah ya kira zuwa aikin hajji suka saukar da farali, ina wa Allah godiya yadda suka ji lafiya su dawo lafiya, su iske mutanen su lafiya. Fatan da nake musu kenan. Ina son yin da wannan dama in kira ga jama'a, duba da siyasa take matsowa. Al'ummar Kebbi mun san kowa ya samu da haƙuri da kuma siyasa ba da gaba ba. Saboda haka ina roƙon jama'a kada su bari mutane su haddasa mana fitina a cikin siyasa za ta gabato. Ina kira ga al'umma su san cewa duk mu duka mu al'umma ɗaya ne. Saboda haka ban ga dalilin wani hasumi na wani kisa da muke gani ana yi wasu jihohi da sauransu. A nan jihar tamu jiha ce wadda kowa ɗan uwan juna ne. Saboda haka muna kira ga jama'a da Allah kada a ɗauki siyasa nan da zafi, kamar yadda gwamna yake yawan kira a kullum yomi cewa kowa nashi ne. Ina so in sanar da ku jihar Kebbi ɗaya yau ake duk wanda ya gwamnan jiha nan suna wuri ɗaya sun dawo ana tafiya guda. Saboda me? Saboda adalcin gwamna. Saboda haka ina kira ga mutane, wannan adalcin gwamna da yi da alƙawarin da cika musu na siyasa, ina roƙon su ba su ba shi goyon baya kaɗai, kada su bari a kawo mana fitina cikin jiha. Ba mu ga dalilin ta ba. Siyasa dai ana yin ta ne domin ci gaban al'umma. To mun samu ci gaban al'umma, ban ga dalilin da za a kawo mana fitina ba ko kuma wata fitina a cikin gida. Saboda haka ina kira ga al'umma, Allah ba mu zaman lafiya. A hakikanin gaskiya, shugaban ƙasa Bola Tinubu duk ƙoƙarin da yake yi domin ya ga ƙasar nan ta ci gaba yana kan yin haka. Saboda haka siyasar nan ta gabato, yadda muka sani, kafofi da dama sun yi kira da cewa sun amince Ahmed Bola Tinubu ya ci gaba da mulki. Saboda haka da shi da gwamnoninsa, ina kira ga jama'a kada mutane su kawo musu ƙabilancin siyasa saboda yana ɓangaren kudu da sauransu. Ahmed Bola Tinubu duk ƙoƙarin da ake wa arewa yayi, musamman jihar Kebbi. Saboda haka ina kira ga al'ummarmu su ba shi goyon baya da shi da Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu domin a ci gaban al'umma. Idan da ci gaba ake so na siyasa, to Bola Tinubu ya rawa gani a ƙasar Najeriya. Haka zalika gwamnan jihar Kebbi. Muna musu fatar alheri, Allah kama musu, Allah sa su gama lafiya.